Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanku da safiya, fatan kun tashi lafiya. To, yau Asabar ce, ranar furuci, mun zo da kalmominmu na yau guda huɗu. Ta farko ita ce asafir, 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 wacce take nufin tsuntsaye. Sai kalma ta biyu ita ce mirwaha, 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 wacce take nufin fanka. Sai kalma ta uku amiq, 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 wacce take nufin abu mai zurfi. Sai kalma ta ƙarshe ikhtinaq, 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 wacce take nufin shaƙewa. To ‘yan uwa, sai a yi ƙoƙari a yi ta maimaita kalmomin har zuwa harshe ya faɗa game da haruffan da suke mana wuya a yaren Larabci.